أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مولانا وسيدنا أبو إسحاق الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله النياس رضي الله عنه ونفعنا بعلومه وعلوم شيخنا في الدارين آمين. قال: فخطأ للشيخ أقوم وأليقها، ملكه نفسك فلا تدبر، وكن كميت دواما تصبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
ملكت نفسك فلا تدبر وكن كميت دواما تصبر.
Yace ka nemi murabbiyan wanda zai maka tarbiyya imaman salihan kamilan. Idan ka samu wannan mai maka tarbiyya din, to ka miƙa kanka gare shi, wala tudabbiri, wato sai ka ajiye dukkan tunaninka da manufofinka duk gaba ɗaya ka mayar masa, shi zai tafiyar maka da lamarinka. A wakun kamar yitin ka zama kamar wanda yake gawa a gaban mai wankewa. In kai haka to za ka samu labari wanda nake nufi da kai. Labari din shine rabuwa da komai ka kama Allah. Waɗansu mutane suna suka irin wannan, wai yaya za ka ɗauki kanka ka mallakawa wani? Ai ba wani ba ne, magajin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya, kuma su annaba wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane annabi ba aiko shi ba sai don a yi masa biyayya, wato a sallama masa abi abin da duk ya ce. Balle ba annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah yake cewa man yuti rasul faqad ata Allah. Duk wanda yayi annabi biyayya to yayi wa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Ya ku mu'minai, to wa Allah biyayya duk abin da Allah ya sa ku yi kenan ma'anarsa. Wa atiiur rasula, kuma ku bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya sa ku ku yi. Kuma atiikum rasulu fa khuzuhu ma nahakum anhu fantahu. Wa ulil amri minkum, haka kuma wanda Allah ya danka sha'anin lamarin ku a hannunsu, su ma ku yi musu biyayya. To wanda Allah ya danka lamarin bayinsu a hannunsu suna nan iri iri. Na farko su ne malaman Alƙur'ani. Duk abin da suka ce wannan Ƙur'ani ne, ku yadda Ƙur'ani ne. Duk abin da ƙurra'u suka ce ba Ƙur'ani ba ne, sai dai ya zama ko hadisi ko hikima, amma wannan ba Ƙur'ani ba ne, to dole a bi musu. Bayan ƙurra'u sai a kawo masu hari muhaddisun. Su kuma duk abin da suka ce wannan hadisi sahihi ne ko mutawatiri ne ko sahihi ne, sahihun li nafsi ko li ghairihi, to sai ku bi musu dole, ba za ku saba musu ba, don su ne ulul amri a wannan gurin. Daga nan kuma sai masu koyar da aiki, su ne malaman mazhaba. Su ma abin da suka ce sai ku bi musu, amma ba dawo da kalimar abi'u ba daga Allah sai annabi. Sauran mutane kam ba a dawo da shi adi'u ba, domin shi duk abin da umarnin da annabi ya bayar ba shakka umarni daga Allah, amma umarnin da malamai za su bayar ba dukansa ne zai zama yana daidai ba, domin ijtihadi suke yi. Man ijtihada fa asaba fa lahu ajrani, wa ijtihada fa akhta fa lahu ajrun wahid. A wanda ya ijtihadi ya gane gaskiya za a ba shi lada biyu, wanda ya kuskure kuma an yafe masa za a ba shi lada ɗaya. To kaga kenan ba yasa ba dawo da adi'ullah wa adi'u rasul wa adi'u ul jamil ba, a ba wa adi'u ana, domin a mai yiwa ne malami ya yi ijtihadi, ya ga ijtihadi nan nasa ne ainihin daidai, kuma ya zama a cikin lamari ba shi ne daidai din ba, kuskure ne, kuma sai ya sa a bi masa.
In ba a bi masa ba sai ya tada hankali, sai an bin umarni na magabata. To duk abin da ya zabawa umarnin Allah da umarnin annabi to ba a bi, la da asul makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To daga su waɗannan kuma sai a koma wajen daga an yi an gama da ulul amri cikin alqur'ani da ulul amri cikin hadisi, sai a koma cikin ulul amri na masu koyar da yadda ake aikata ilimi, wato amaliyan, su ne fuqaha'u. Abu Hanifa shi ne gaba da su, sai Imam Malik, sai Imam Shafi'i, sai Imam Ahmad bin Hanbal da sauran limamai waɗanda suke na Ahlus sunna. Daga nan kuma sai a koma a bi umarnin ko waɗannan mutane cikin fannin su, domin hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ulul amri na cikin lugar larabci, ulul amri cikin abubuwan zaman duniya, ya zama sarakuna in sun ba da umarni, in umarni bai saba na Allah ba a bi musu. A haka yake gudana cikin sojoji da sauran dukkan mutanen da suke jagoranci, domin ba haka babu tsarin zaman duniya ba zai yi ba in babu shugabanci. Shi yasa su soja suna da doka wanda ta dace da wannan, suna ce "Obey before complain", wato domin in ka miƙa masa kanka to zai samu daman ya maka tarbiyya din ta yi kyau. Ka zama ka wanda mace ce ga mai wankewa. Tana da abun da za ka faɗa ka ba da gyara, ta ce to sai ka bi umarnin ka gama kamun ka faɗi wannan abin. Saboda haka su shehunai magada ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, sai za ka ce malik nafsaka fala tudabbir, ka miƙa masa kanka, domin in ka miƙa masa kanka to zai samu daman ya maka tarbiyya din ta yi kyau. Ka zama ka wanda mace ce ga mai wankewa.
ولا تخالف ولو بان فساد رأيه فكن دواما مركزا.
Za ta sa. Za ta sa.
قال فخطأ للشيخ أقوم وأن
Bayan ne wannan.
ملكه نفسك فلا تدبري وكنت كميت دواما تخبري ولا تخالف ولو بان فساد.
ولا تخالف ولو بان فساد رأيه وكن دواما ذات ذا. Me
ولا تخالف ولو
Wala tukhalifu, kar ka tsaya kana jayayya da shi mai tarbiyya, wato babu lima ba kaifa babu itirabi, za ka jayayya da shi ba. Walau ba na fasa ra'ayi, ko da ra'ayinsa ya zama ba kyau a ganinka, ko kun dawaman za ta sa, ko kun ka zamo za ta sa'i mai biyayya mai bi, iswatu hasanatu dawaman kullum.
وخطأ للشيخ أقوم وأن يقوم من المريد عند من عقل.
A kuskuren da za a samu cikin umarnin da shehi zai bayar, abuwan shi ya fi daidai akan ra'ayin muridi inda man akala, a wurin dukkan mai hankali.
لا تلتفت لغيره في العالم وكن كما لو كان دون عالم.
La taltafit li ghairihi fil alami, in ka miƙa kanka wajen sa ɗin to kar ka waiwa kuma ka miƙa kan zuwa wani mutum. Wala ta kada ka waiwaya, domin waiwaye yana sa ko akan babur kake, ko akan keke kake, ko akan mota, in ka cika waiwaye ba za ka yi tafiya daidai ba. La taltafit na gairi bil alami, ka kun ka zama
كما لو كان دون عالم.
kamar yadda kanka kamar ba ban da shi ba kowa a cikin alam, shi kaɗai na bi, saboda annabi mu shi kaɗai muke bi, duk annaba mun yi imani da su. Kowa kuma in ya ɗauki malami wato shehinsa game da shi ne jagoran zuwa ga annabi, kai ya riƙa waiwaye.
فليس للمريد غير ذا الولي مع الرسول.
Walaysa lil muridi ko?
نعم، فليس للمريد غير ذا الولي مع الرسول ثم مولاه العلي.
Ghairu zalwali. Shi muridi da ya riga ya miƙa wuyansa wajen shehin nan, To shi kenan ya zama shi kaɗai ne shehinsa, jagoransa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi kuma shi kaɗai ne jagoransa cikin annabawa. Sannan kuma Annabi zai miƙa shi wajen Allah madaukakin sarki. Wannan shine ma'anan tarbiyya ɗin. Kuma yadda aka ce, mutumin da yake ya miƙa wa kansa wa mutum uku da mutumin da ya miƙa wa kansa mutum ɗaya, wanne ne zai kyakkyawan jagora? Can kusa da famar zalamu. Nan ce can kusa da famar zalamu aka faɗa ko?
نعم.
Ya aka ce?
ضرب الله مثلا رجلا.
Darabarna masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala.
لا شيء.
Sai Allah ya buga misali, mutum ne ya ba da wuyansa aka sa igiya guda uku, ga igiyan duniya a wuyan, ga igiyan son zuciyarsa, ga igiyar shedan. To kuma ta Allah tana nan kamun waɗannan ɗin su zo, domin shi Allah shi ne mai hujja. To mutum hudun nan, mutum ukun nan tare da ɗayan nan suna ja, ra'ayinsu ba zai zo ɗaya ba. To shi kuma wanda yake igiyar Allah kaɗai ita kaɗai a wuyansa, mai ja mutum ɗaya, kaga in ya ja dai kai ba dama ka juya balle ya shage maka makogoro. Igiyar za ta zama dai tana ƙeyar ka ne, ba za ta shage maka makogoro ba. Duk inda ya ja ka bi lafiya kalau. Amma waɗannan ko guda uku ne aka bar su da kai, to kowa sai ya shaƙe ka. Idan na kudu ya ja, na arewa ya ja, kaga an shaƙe ka. Idan na gabar ya ja, na yamma ya ja, an shaƙe ka. Amma in igiya ɗaya ce a wuyanka ba wani shaƙewa. To ba za su yi daidai ba wanda ya miƙa kansa wa mai jagora zuwa ga Annabi, zuwa ga Allah, da wanda ya bar wuyansa aka yi ta masa igiyoyin duniya da na shaitan da na son zuciya, ba za su yi daidai ba.
ما دام غيرهم بقلب لا ينال معرفة المولى أقول بارتجال.
Ma dama ghairuhum Ma dama ghairuhum bi qalbin ko?
نعم، لا ينال.
Matuƙar tarkacen waɗansu abubuwa suna cikin zuciyar mutum, bai miƙa wa shi jagoransa shi kaɗai ne mai jansa ba, to abin da ake neman ba za a samu ba. Zan faɗi wannan irtijalan ba sai na tsaya na yi tunani ba.
وكن مع الشيخ دواما تربه، وكن محبا وامقا فتفلح.
Aha, fa kun ma ash-shaykhi dawaman tarbahu.
نعم.
In ka samu wannan shehin da muka buga maka, muka gaya maka sifofinsa, in kai sa ka same shi, to ka zama koyaushe kana tare da shi a cikin tunaninka, a cikin umarnin da yake bayarwa. In kai haka za ka samu rabo, za ka samu riba.
وكن محبا وامقا فتفلح.
Kuma ka zama masoyinsa wani ga mai tsananin soyansa don ka samu babban rabo.
بقدر ما تحبه تنال.
Amdadahu farqamu hadha qalu.
نعم.
Bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu. Gurgudun soyayya ka da shehi, wato Shehu Tijjani kenan radiyallahu anhu, da magajinsa khalifa sa Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu, wannan kan duk abu ɗaya ne. Haka kuma wanda suka kallafa suka zama wanda ya zama shine tsakaninka da shi Shehu Ibrahim din, wanda ka miƙa masa jagorancin ka din, wato ya zama kana son sa. Bi kadri ma tuhibbu tanalu amdadahu. Gurgudun yadda kake son sa, gurgudun yadda zaka samu madadi daga gare shi kenan. Falqamu su sufaye jagorori cikin wannan shani na ma'arifa haza qalu, haka suka ce, gurgudun yadda kake son shehinka, to gurgudun yadda zaka samu madadi daga gare shi, kake samu daga Shehu Ibrahim, daga Shehu Tijjani, daga fadar manzon Allah sallallahu alaihi
أمسك طريقا خالدا في طلبي رضاه بادر إن أشار تفلح.
wasallam.
أنفق طريفا كالدا.
Yace kowace irin dukiya kake da ita, ko ta gada kai ko nema kai ka samu, ka kashe dukiyar don neman yardan wannan shehin naka. Aha.
في طلب رضاه بادر إن أشار حسبي.
Eh?
رضاه في طلب رضاه.
Fi da labi ridahu, kashe wannan kuɗin naka a cikin neman yardansa. In kubadir in ashara, da ya maka isharan gata da bari kaza, nan da nan kai gaggawa kai abin da yake kai din, ko kuma ka gaggawa ka bar abin da yake ka bari din cikin ishara. In ga haka tafi za ka samu daidai, za ka samu daidai.
وأرض شيخك ولو أبكاك لكنه للحقد هداك.
Wa arzi shekaka, ka nemi yardan wannan shehin naka, walau afkaka, ko da samun yardan naka ya jawo maka kuka, to ka nemi yardarsa dai. Shehu walau afkaka li'annahu bi khairi qad hadaka, domin ya riga ya nuna maka hanyar alheri, kar ka yarda ka saba masa balle kai kuskuren wannan hanyar alheri.
قف على الأوقات حرصي واحذر من ابتلاء بلاء نقصي.
Sai kamun aje wannan duka zan gaya maka kiyaye asalin addinin ka tukunna kamun ɗari da maka amfani. Ka kiyaye asalin addinin ka tukuna kamun ɗariƙar da ka shiga ke maka amfani. Ka sa kwaɗayin kulawa da lokacin sallan farillai, ka sa kwaɗayinka matuƙar sa kwaɗayi akan sanin kula da lokacin sallah don ka tada kuma ka yi ta cikin jama'a. Shi yasa ma Tijjaniya suka sa mana daga cikin sharuɗin da riga mu riƙa yin sallah cikin jama'a, shuruɗu kamalin.
احذر من ابتلاء بلاء نقص.
Wa ahzar min an tubla bala'a nafsi, ka ji tsoron kada jarrabe ka da bala'in rage farilla, ya zama ka cika farilla kamun kai nafila. Farilla ta yi kyau, kada a rage ta kamun nafila ta shigo. Kaka yarda a jawo maka bala'in da Allah zai jarrabe ka da rage farilla ko raunana farilla ko lalata farilla. Domin farilla sai ta yi kyau nafila take yi. Idan wani abu ya ɗan an samu kuskure cikin farilla, to nafila ce take cikawa. Amma ana son dai nafila farillan dai sai ta yi kyau sannan nafilan ta zo.
إذا رأيت مظهر الجمال لا تبغى وارض مظهر الجلال.
Farda. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sifofinsa guda biyu na mulki, dama sifofin mulki ko irin namu na duniya na wasan nan, to guda biyu ne. Idan an rage ɗaya to ɗaya ba zai amfani ba. Abin da ake da gwamnati, ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja. Idan gwamnati ba ta da ƙarfin soja ba komai ba ce. Idan gwamnati tana da ƙarfin soja amma ba ta ƙarfin tattalin arziki ba komai ba ce. To saboda haka duk sai guda biyun sun haɗu. Musamman ma duk inda gwamnatin take bayyana, abin da za ta fara nunawa a san ita ce shine ƙarfin soja. Kaga mutum in mai gwamnati ne, kaga an samu motar soja a gabansa, motar soja a bayansa, kowanne da bindigogi da muzurai da ban tsoro. Ba za a yi kuɗi kusa da su a wannan lokacin ba. Sai wannan za ka fara ganin shi a cikin sa mazharar jalali, jalala kenan. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana maka wajen lutufinsa, rahamaniyarsa, to ka gode masa saboda ya ƙara maka. Da yin shakartum la azidannakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyaban li amri mu'min amruhu kullu khairun, idza asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, idza asabatu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Yace mamakin mumini duk ta inda aka juya alheri gare shi. Idan Allah ya nuna masa ya bashi alheri, sai ya gode wa Allah, sai Allah ya ƙara masa. Da in shakartum lazidannakum. Idan kuma Allah ya bayyana masa wajen bayyana mulki tsanani, wato ibtila'in jarraba, nan kuma yi haƙuri, yi haƙuri, sai Allah ya ɗauke shi Gaba ɗaya ajiye shi wajensa shi, inna Allah ma'as sabirin. To kaga duk alheri ne. الرجل المؤمن الصابر والمؤمن الشاكر, duk dai nabi ya laka na ayatin kulli sabirin shakur. In Allah ya bayyana maka alheri irin yadda kake so na jin daɗi, ka gode masa ya ƙara maka. Kun yi bayyana maka abin da ba ka so na wahala, na tashin hankali, nan kuma kai haƙuri, ka san an mallake ka ne. Duk yadda kake kai bawa ne mallakake shi, yadda aka dama za a yi da kai, sai kai haƙuri ka sallama, ka iya zama maka alheri. Inna yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Daga nan ma sai ya komo lada a wurin ana nisa wa ladan kowaɗanne mutane banda masu haƙuri, su tura musu lada ake yi ba lissafi. Daga nan kuma sai Allah ya ɗauke ka ya ajiye ka wajensa, ya ce kana tare da shi, inna Allah ma'as sabirin. Saboda haka in ka ga jin daɗi daga Allah ka gode wa Allah, mazharar jamali kenan. Sai kuma ka ga wani abin da ranka baya so, da mu ai sharadi ne na imani. Al-iman an tu'mina bil qadri, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Duk inda aka bullo dai ka san Allah ne ke tajallin sa, ka yarda. Na farko da jin daɗi ka gode ya ƙara maka, na biyu kuma ka yarda ka yi haƙuri, a baka lada ba lissafi, a kai ka wajen zama, babban wajen zama inda malikin muktadir ar-rahman.
وكل ذا أمر الإله يهدى، قد جل أن يعتب فيما أسدى.
Wa kullu za dukkan mazhar din, dukkan mazhar guda biyu din na wurin bayyanan jamala din na jin daɗi, da wurin zaman mazhar na bayyanan jalala din na wahala, duk dai abubuwa ne daga Allah gaba ɗaya. Wanda yake da jin daɗin da rashin jin daɗin duka daga Allah suke. Shehu yana cewa idza kanat al-aqdar min malik al-mulki fa fi yami indi ma yasurru wa ma yubki. Yace waƙa ce zan yi, amma ba ni na fare ta, wani ne ya fara na kwaikwaye shi, kuma haka ne ra'ayina. Idza kanat al-aqdar min malik al-mulki fa fi yami indi ma yasurru wa ma yubki. Tun na riga na san dukkan kaddara, duk kaddara daga Allah take, to abin da zai same ni in yi murna da abin da zai same ni in yi kuka duka daidai ne, na san ta inda suka fito. Kamar yadda dai uwa mai jinjiri take miƙa ɗanta wajen wanzami ya mata ɗanta magani, amma ya tsatsaga wani wuri, ko a miƙa shi wajen likita, ta miƙa shi wajen likita a yi masa magani, a huku da wani wuri, a sassauka wani wuri, tana gani yana kuka amma ba ta damu ba, sun ta san magani za a yi masa. To haka idan jin daɗi ya samu, ka san daga Allah yake, abun shi Allah ya sa abun da ya sa ya baka wannan jin daɗi, ka gode masa. Idan wahala ta samu, ka san daga Allah wahala take, shi ya san abin da ya sa ya maka wannan wahala, sai ka yi haƙuri, ya yi maka.
قد جل أن يعتب فيما أسدى.
Kar ka yarda ka tuhumi Allah, sai a'a ni ban san abin da na yi ba. Za ka za za ka za za Allah ne za ka ce masa haka? Allah ne za ka ce masa? Kana ce don me yayi kaza? La yas'alu ma yaf'alu. Allah ba a tambaya don me yayi kaza, ai kai ne za a tambaya kai bawa. Amma Allah ya fi ƙarfin a ce an tuhumi yayi wani abu, an tuhumi shi don me yayi kaza. Ni ban san abin da na yi ba. Kaza ga kaza, kaza ga kaza, wannan bai wuce ba, ga wannan, wannan bai wuce ba. A'a, kar ka yarda kai wa Allah haka, ka yarda da ikon Allah. Allah ya wuce, ya fi ƙarfin a tuhume shi cikin ayyukansa, yarda ake kawai a sallah.
لا تتألما إذا رأيت إذاية الخلق إذا خلقت.
La ta ta'allaman idza ra'aita idayatul khalqi idza khuliqta. Yace idan ka ga mutane sun dame ka, suna yi maka izaya, suna cutar ka, to kar ka ji zafi, kar ka damu. Idza khuliqta, saboda an kawo ka duniya ne don jarraba. Tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya kawo duniya ne don ya jarrabe mu, ya nuna ikonsa akan mu, mu bayansa ne, mu abun mallakansa ne.
Za ku lifta dama an yi ka dan haka ne, don a jarrabe ka ne, za ka ci jarrabawa ko za ka faɗi. In kai haƙuri ka ci jarrabawa, in ka yi raki ka faɗi ka ci jarrabawa ba.
أجرى الأذى منهم لئلا تركنا إليهم.
Farkana ilayhi mu bil ilahi farkana. Ka san abin da yasa Allah ya haɗa ka mutane suke kinka suke maka hizaya, domin kada ka yarda da halitta kamar da kanka wajen su ka yarda da su. Amma in ya haɗa ka da su faɗa baka da makoma wajen su kenan, to sai ka samu makoma wajen sa. Amma in suna maka jin daɗi sai ka yi wani mutumin ke wani wani kari ne na gode wani kaza, hankalinka duk sai ya koma wajen halitta. Kuma an ce wasu kurin marabbika wa tabattal ilayhi tafsila, sai ta zikirin Allah ka yanke komai ka zubar ka koma wajensa. Sai kana jin daɗin halittar nan sai su zama sun maka hijabin komawa wajen Allah. La ta'allaman idza ra'aita idza al-khalqi idza kulita ajral azamin liyalla tarkana ilayhi bal ilahi farkana. Allah ya sa ya gudanar da izaya tsakaninka da su domin kar ka natsu da su, don ka samu dama ka rabu da komai ka kama Allah.
وإن بليت باشتداد وسرور انفراج
Rubi da ya ci kan firajin wasu. Idan Allah ya jarrabe ka bisilarin da tsanance-tsanance wa shururin da sharurrukan duniya, kai haƙuri, in firajin ya yiwa yana zuwa daga Allah, farin ciki yana zuwa daga Allah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yagliba usrul yusrayn fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Al usru guda biyun nan masu al guda ɗaya ne dama, amma yusran wanda ba su da al ɗin nan kowanne zaman kansa yake yi, sun zo biyu kenan. To guda ɗan nan asru baya rinjaya guda biyun nan yusru. Saboda haka kai haƙuri, in firajin ya yi yawa zai zo maka wasu kuma abin farin ciki zai zo maka in kai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana sabru rajulan la kana rajulan karima. Kai haƙuri manyan mutane, haƙuri da mutum ne da an ga mutum mai yawan kyauta, kai haƙuri, kai haƙuri.
وكل ليل بعده نهار وكل عسر بعده يسار.
Wa kullu usrin ba'dahu yasaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Azhar.
وكل ليل بعده نهار.
Kowane dai bayansa rana za ta zuwa, kowane duhu haske zai zo bayansa, wato kowane baƙin ciki farin ciki zai zo bayansa kenan. Wa kullu rayin ba'dahu naharu, wa kullu bal kullu usrin ba'dahu yasar, wa kullu usrin ba'dahu yasar. Haka kowane wahala, kowane tashin hankali, to sauƙi zai biyo bayansa.
بل كل عسر بعده يسران.
Bal ba haka ne ma kullu usrin ba'da yusrani kama aka an Ahmad al-Adnani. Kowane tsanani, kowane wahala, to sauƙi guda biyu zai biyo bayansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lan ya galiba usrun yusraini. Usru wato wahala ba za ta iya rinjayar yusru sauƙi guda biyun nan ba. Haka ya zo a hadisi.
إذا علمت ذا تكون راضيا حكم الإله كل وقت باقيا.
Idza alimta, ga inda ka riga ka san haka, kowane abu daga Allah yake zuwa, ko menene, ko daɗi ko rashin daɗi, ka yarda. Kuma ka riga ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane wahala to sauƙi guda biyu za su biyo bayan wahalar. In ka san wannan ka yarda, idza alimta za ta kunu radiya, in ka san haka za ka yarda da hukuncin Allah. Kullu waqtin baqiya, haka za ka tabbata cikin yarda da ikon Allah.
باقيا. إذا طلبت مطلبا عدمته غيره يغلب وما دريته.
Wa ma daraitahu. Idan ka nemi wani abu a wurin Allah, Allah ya baka, Allah ya baka, Allah ya baka, bai baka ba, to abin da yasa ya baka ɗin nan, ya hana ka ɗin nan shine alheri. Da ya baka da abun ya zo maka sharri. Akwai waɗansu lokacai da aka yi, aka kafa gwamnati, bayan kafa ta da wata 3 aka yi juyin mulki mai muni, aka ɗaɗɗaure mutane shekaru.
To a lokacin wanda ya nemi minista ya samu da wanda ya nemi ministan bai samu ba, wa ya samu alheri, wa ya samu sharri? Ha? Wanda ya samu shi samu alheri ko? Wanda ya samu kuma shi ya samu sharri ko? To in Allah, in kana yin abu wurin Allah ya hana maka, to ya san abun yana da sharri ne, ya san ba za ka roƙi sharri ba, alheri kake roƙon sa, to ya san wani abun da ka roƙa sharri ne, to shi ya hana maka shi, ya canja maka, ya baka alheri, kuma kai baka isa a shawarce ka ba, kuma kai baka isa a gaya maka ba. Saboda haka in ka nemi abu wurin Allah bai baka ba, to fa khairuhu fa sharruhu yadri, ya san abin akwai sharri wa ma da ya tahu, kai baka san sharri ne ba. Shi yasa
يدفع ما يضر لطفا منه لا تتهما
ilaha la fa tusra.
يدفع ما يضر لطفا منه لا.
Yarfa'u ma yadurru, idan wani abin da zai cuci dan adam mumini ya tasan masa, to Allah zai ije wannan abu mai cutarwa din. Lutfan minhu, saboda lutfinsa sai ya ture masa abin da zai cuce ka, kai baka san zai cuce ka ba. Akwai masu wasa da maciji, suka zuba macizai manya-manya a cikin kwano, a cikin ruwa, kwano mai kyau mai marfi. To sai matar sai ta zo ta durƙusa gabanka, to mai gida ga nakiya yake in kawo maka. Wannan nakiyan da kuma kuɗin da aka ƙunsa cikin tsumma mara kyau, wanne ne alheri, wanne ne ba alheri ba? Wannan da shi kwano ne mai kyau da zurfi, wannan ko kuɗi ne cikin tsumma mai muni.
ثم
Na tsumma mai muni nan ko? Domin wannan in ka karɓi wannan nakiyan, in ka je shi daki sai ya zama nakisa ba nakiya ba. Amma tsumma, kuɗi a cikin tsumma alheri ne. Saboda haka ake cewa Ubangiji yakan ƙunsa alheri cikin sharri, yakan ƙunsa sharri kuma cikin alheri. Idan ka ga bayansa sai ka yi tsammanin shi ne alheri, amma alhali shi ne sharri. Wannan kuma ga bayansa sai ka yi tsammanin shi ne aljannatu mahfuwatun bil makarih. Aljanna gaba ke da mata shinge da abubuwan da rai baya so, ita kuma wuta mata shinge da abubuwan da rai yake so. In ta hango kyakkyawan shingen nan sai ta zama nan ne da kyau, in ta hango mummunan shingen nan mai tsanani sai ta zama nan ne sharri yake. Allah ya zama to na tare mu Allah shi ya san alheri ko ba sani ba.
لا تتهما إلهنا.
La tattaiman, ina maka wa'azi, ina maka nasiha, la tattaiman ilahana, kar ka tuhumci Allah dan me yayi kaza. A'a, sannan da abu ta kawai ya san alheri kai baka sani ba, ya san sharri kai baka sani ba. Shi kuma mai alheri ne, kuma ka roƙe shi, kuma ka san shi ya san ba za ka roƙe shi sharri ba. Wannan abin da ka roƙan kuma sharri ne tsantsa, kai baka sani ba, shi ya sani. To saboda haka kar ka tuhumci Allah a cikin ayyukansa, wa tasdala balle jefar da kai ya mai da kai abin jefarwa.
لو يعلم الإنسان ما الرحمن يلقى الشرور ضاحكا إنسان.
Zalikan insanu. Da ɗan adam ya san wannan sifa ta Allah ar-Rahmanu ɗin nan, ar-Rahmanu ɗin nan, shi Allah Ubangiji mai rahama ne gamammiya, gamammiya a duniya, shibantacciya a lahira. Shi ar-Rahmanu ne a duniya, ar-Rahimu ne a lahira. Wato Ubangiji yana gaya mana ya ce, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نرسل الآيات للذين. Yace ka tambayi mutane ya Rasulullahi, wane ne yake musu na haramta abubuwa masu daɗi, abin da idon ka zai gani ka ji daɗi, wato launi kenan, da abin da bakin ka zai ɗanɗana ji daɗi kenan, garɗi ko daɗi ko zaƙi, da abin da jikinka zai taɓa ya ji daɗi kenan, laushi ko tafshi, da abin da za ka sansana ka ji ƙamshi kenan, Da abin da kunnenka zai ji daɗi. Waɗannan su ne wuraren jin daɗin duniya. To waɗannan wane ne yake wa mutane Allah ya haramta? A'a, Allah bai taɓa haramta abu mai daɗi ba, sai dai kowane abu yana da gejinsa, iyakan daɗinsa. In ka wuce wannan iyakan sai ya zama sharri a gaba. Saboda haka tilka hududullahi fala ta'taduha. Idan ya kai iyakan daɗin sai ce to iyakar stop, ka tsaya na kar ka wuce, daɗin ya ƙare. Yanzu ka ji kishirwa, sai ka samu ruwan sanyi mai daɗi ka yi ta sha, kishirwan ta ƙi mutuwa, ka yi ta sha, me zai faru? Haraka. In ka ji yunwa, ka samu abinci mai daɗi ka yi ta ci, yunwa ta ƙi mutuwa, sai me? Sai mutuwa. Saboda kowane abu Allah ya yi masa iyaka, iyakan daɗi, kuma ya ce daga nan kar ka wuce. Ya yi maka iyaka ko gaskiya kar ka wuce. In ka wuce abin zai cuce ka ko zai cuci wani waninka, kuma la darra wala dirara. Saboda haka ce wane ne yake an haramta abubuwa na jin daɗi a duniya? A'a, na yi musu dai iyaka amma ban haramta su ba. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibati, da kayan jin daɗi ne rizki na arziki, gidaje masu kyau, sutura masu kyau, mata masu kyau, dukiya iri iri, ko menene. Wa yake musu na haramta? Ba haramta ba, ko na komai na yi masa iyaka. Kul ya lil ladina amanu ya dunya, ai ban kawo ma wani kayan jin daɗin duniya ba sai saboda muminai, saboda su na kawo kayan jin daɗi. Wanda ba mumini ba sai mumini ya gama da abin ya jefar a juji yake ɗauka. Sai nake buga misali kamar babba yana da masoyinsa babba wanda ya girma, to sai aka sa ranar da zai zo wajen babban mai komai da komai ya ishe shi, sai ya shirya masa a kayan sauka, kayan girmamawa na abinci da abin sha da wuraren zama. Shi zai zo da waɗansu mutanensa, shi kuma wannan babban yana da wasu mutanensa, sai a kira taro za a ci gina, a zuba abincin da yawa na ci da na sha da na kowane iri. Bakon babban bakon ya zo da shi da mutanen da suka zo da su, da waɗanda aka tarar ɗin, aka zo aka ci abin, aka ƙoshi ya isa, aka tashi aka bar abin. Sai a ce to a kira masu cin abinci da Allah, a kira wa almajirai, a kira wa almajirai suka zo suka ci, suka ci, suka ƙoshi suka tafi. Abin bai ƙare ba. Ya kai a kira duk ma mai cin abinci. Aka yi gaiwa aka ce duk masu cin abinci su shiga nan gidan ci abinci. Suka zo duk gaba ki da aka ci abincin aka yi bai ƙare ba. Aka ne mai ci aka rasa, kuma abincin gashi bai ƙare ba. To ana so a je a gyara wurin a share, sai a kwasa a kai juji, sai a kwasa aka je aka zuba a juji da karnuka da aladu da angulaye da kadangaru da komi da komai, sai su je su yi ta ci. Domin su aka yi? Ha? Ba domin su aka yi ba. To saboda haka duk wanda ba musulmi daɗin duniya an zubar a juji ne ya ɗauka, ba domin su aka yi ba, an zubar a juji ya ɗauka. Ya sa shi ganin wanda ba musulmi ba yakan ɗauki mushe ma a juji ya ci, dama kayan abincin sa a juji yake ɗiba. Shi wanda ba musulmi ba duk kayan jin daɗin duniya na ci a juji yake ɗiba ya ci, duk kayan jin daɗi na sha a kwatami yake ɗiba ya sha. Saboda haka ba Allah bai haramta jin daɗi wa mumini ba, domin sa ne ma a kawo jin daɗi, amma an masa iyaka. Shi mumini wani abu ne mai daraja a wurin Allah, sai Allah ya bashi special doctor wanda ba zai ci abinci ba sai doctor na ya nuna masa, kuma ya haɗa shi da security, ba zai je wuri ba sai inda security ne ya yarda ya je. Sun ji shi ba talaka ba ne. Yanzu kaga ministocin da aka ɗauka nan da waɗansu manyan mutanen da aka da sababbi wanda su ba haka ba ne, daga ran da suka zama haka to fa abincinsu dole sai an auna lafiyarsa, wurin zuwansu sai security ya ji ya duba, kuma maganarsu dole za a auna ta ba irin maganar da ba, da kan maganar sa yadda ya dama yake yau ba haka ba ne, maganar sa dole sai a aune take saboda shi babba ne. Haka mumini yake, maganar sa a aune take, ba zai faɗi sharri ba sai ya faɗi alheri, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alheri, in ba zai faɗi alheri to ya rufe bakin sa ya shiru. Kaga maganar sa a wani take kenan. Kuma abincinsa kuma an haramta masa waɗansu miyagun abubuwa. Hurimat alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu ma akala as-sabu illa ma zakkaytum wa ma zuwiya ala an-nusbi an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Duk an faɗi miyagun abubuwa duk musulmi an hana ba zai ci ba. Almaitatu waddamu da mushe da naman yanka da jinin yanka da sauran abubuwa. Haka wajen mata saboda security nan ma nan abinci saboda likita ya duba ya ga nan ba kyau kare shi. Wajen mata kuma security. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqta. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن ولم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم حلائل أبنائكم الذين أولادكم وأن تجمعوا بين الأختين ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Wajen mata kenan aka tace wanda zai aura da wanda ba zai aura ba, don shi yanzu ba mutumin banza ba ne, dole cikin dokoki yake tafiya da abincinsa da abincinsa. Inna wal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Komai na ga auren. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta. An lissafa komai abin da zai yi da abin da ba zai yi ba. Wanda zai yi ake kuyi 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 kuyi, wanda aka hana za ka ga ya zo da la wala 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 wala, kada ku yi, kada ku yi, kada ku yi. Haka mumini yake. Ha? Lau ya'lamu al-insanu man Rahman, da ɗan adam ya san wannan sifa ta Allah menene ar-rahmanu, mai yawan rahama. Yalqa sururan bahikan insanu, da sai mutum in sharri ya zo masa sai ya kai sharrin yana murna, ya san wani alheri ne a kai masa, a kawo masa. Yadda ka san masu noma sun tuɓe su sunkuya a rana, waɗansu kuma suna can cikin inuwan masu an musu ririta ko a sai an kunna AC. Amma ga waɗansu sun tuɓe daga su sai gajeren wando cikin rana, cikin zafin rana suna noma. To da ba su yi noman nan ba, shi wanda yake cikin AC nan ba zai iya zama AC ba, don shi ya ci abinci ya zama AC ɗin. To saboda haka abin da ake ganin kamar sharri ne, a alheri ne, sai sababin alheri ne. In ba sha wuya ba a san daɗi. Da mutum ya san haka Allah yake, da duk abin da Allah ya turo masa sai ya karɓa da murna, ko da abin ba abin da ransa yake zo wani. Ko menene Allah ya turo sai kai da shi.
لا تطلب العز لدى الخلق بلا تعزز من المليك لا ولا.
Ta'azzuzin min La tatlub al-izza lada al-qalbi. Ya kai dan adam mu'mini muridi, kar ka yarda ka nemi girma wajen mutane, ka nemi girman nan wajen Allah. Kar ka yarda ka nemi girma wajen mutane. Idan ka nema wajen mutane sun baka, to wata ran za su jefar da kai. In dai mutane ne ka nemi girma wajen suka baka, to lokaci zai yi su jefar da kai, ka zo kamar ba kai ba ne kuma kai din ne. Amma in Allah ne ya baka girma, to girma ya tabbata daga duniya har lahira, ba zai tuɓe ka ba. Kar ka nemi girma mutane su girmama ka, wanda girman nan ba na Allah ba ne. Amma in girman daga Allah ne, to wajen imani ne ka samu girman, to maraba. Amma ta wajen mutane ne ka samu girman, to walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Dukkan girma ya kare wajen Allah, sai manzon Allah, sai mu'minai. Amma wanda girman da aka samu ba ta hanyar Allah ba, ba ta hanyar annabi ba, to ba girma ba ne. In ya ba mutum ƙiba ma, to ƙiban kumburi ne, ba ƙiban ƙoshi ba ne. Saboda haka a nemi girma wajen Allah, kar a nemi girma wajen mutane.
Mutane ka nemi girma wajen su aka samu, to za su jefar da mutum wata rana. Amma in girma an samu shi wajen Allah, Allah shine da duniya, shine da lahira.
لا تفرحن بأنعم أنعمت، وافرح بمن أنعم إن عقلت.
La tabarhan bi an'amin un'imta. Idan Allah ya maka ni'imomi, to kai murna da wanda ya maka ni'imomin, kada kai murna da su ni'imomin da ka samu din. Domin shi Allah da ya baka ni'ima, kai murna da shi, ka gode masa, shine shi minna. Ka yarda wannan abu ba da ƙarfin ka ba, ba da dabararka ba, ba da cancanta ka ba, a ganin daman Allah ne. To ka gode wa Allah, kai murna da ikon da yayi ya haɗa ka da wannan ni'imomi. Alhamdulillah, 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 jami'in ni'ami az-zahira wal batin mutaqaddimah wal mutaakhirat والدائمة المنقضية الحسية والمعنوية والأمة إننا والظهورة. لا تبرهم بأنعم أنعمت. Kar kai murna da ni'imomin da aka baka. Wa man an'ama, kai murna wa wanda ya baka ni'iman, shine Allah, in akalta, in kana da hankali.
وكل نعمة تزول من أساف ذاك الباقي في كل زمن.
Duna man asgafa zaka albaqi min kulli zaman. Kowace ni'ima in dai ta duniya ce, to za ta wuce fa. In da maka ni'ima ta duniya, to fa za ta wuce, banda wanda ya ba da ni'iman, shine Allah, yakan da'imi ne har abada. Idan mutum ya zo duniya, wato ainihin shekarun da zai ji daɗin su duk gaba ke ɗaya ba su da yawa. Kamun ka ji daɗin duniya a san ka, ka san mutane, sai ka yi shekara 21 zuwa shekara 25. To daga nan kuma idan ka samu shekara 70, to shi kana an wuce wurin jin daɗi. An ce da ka je ƙofar gidan mutum ka samu motoci da jama'a ana wata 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 wata, duniya tana gudana, ana hawa ana sauka, ana saukewa ana saukarwa ana hawarwa. Wannan gidan wane ne? Ake gidan wane mun gan shi sai ya fito, mai gida kai ne da wannan gida ce, ai alhamdulillah, alhamdulillah, duk wannan kaya duk naka ce, alhamdulillah, alhamdulillah. To ka rubuta sunansa a lista a takardarka ka tafi, kar ka dawo sai bayan shekara 50. In ka dawo bayan shekara 50, sai in ka tada wata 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 ɗin nan irin na da, ka tambaya waye mai gidan, to wani zai fito ba wancan ba, zai fito ne yana so da kunnensa, bayan kunnensa da hula. Ina tambaya mai gidan, ce ai da shi kake magana? Ce a'a, wane wane wane. Oh Allah sarki, ashe bai san baba ya rasu ba, Allah sarki, ai ai halin sa, ai baba ya ne da gidan. Ko kuma ayya ba da Allah kake jan baba, ai ba ya fita yanzu, kai jan baba ba, ai ba ya fita yanzu. Duk dai abubuwa in dai sun haɗu sun burge sun daidai, to in ka rubuta bayan shekara 50 ka dawo za ka samu ba, ka samu canji. Sai dai abin da yake nadiri, wan nadiru la yuqasu, nadiri kuma ba a kiyasi da shi. Misali kamar dukiya wajen alakawa, kaga ba shekara 50 sau ɗaya ba ya wuce ba suna tare da shi, wannan nadiri ne. Kuma mulki wajen mutanen royal family na Kano ko na kowane gari, to wannan nadiri ne, na yi da kaso. Wannan sifan wurin ne, ba sifan mutanen ba ne. Arzikin sifan wurin ne, sifan su ne su, ba sifan ɗaiɗayan su ba ne, sifan wurin ne. Sun gada ne, sun gaji wanda suka gada, ba mutum ɗaya ba ne. Saboda haka wannan ba a kiyasi da shi.
نعمة تزول دون من
Kowace nema ka sami da ita za ta wuce, duna wani asga, banda wanda ya ba da neman sai ka nuna nan har abada.
ذاك الباقي في كل زمن.
Allah shi mai wanzuwa ne kowane lokaci, kowane zamani.
لا تحقرن مسلما لا تذكرا عيب امرئ والعيب منك قد يرى.
Al-mulkin ya aibu minka kayyura. La ta kiran na musulman, kai muridin Tijaniya, kar ka yarda ka rena musulmi. La ta kiran na musliman. La ta
لا تحقرن مسلما لا تذكرا عيب
aiban biyan. Kar ka rena mumini, kar ka ambaci laifin Mutum kai ma kana da laifinka ba ka so a faɗa, yadda kai kana da laifi ba ka so a faɗa, kai ma kar ka faɗi laifin wani, kar ka rena musulmi, kar ka faɗi laifin wani. Azumin ka kadira, kai ma akwai laifi. Mutane suna da baki, suna da ido, kamar yadda suka na wani bakin ka ya faɗa, sauran mutane suna ganin naka ko suna da baki. Saboda haka kai ka yi shiru in ka ga laifin mutum. Mutane sun ga laifin ka sai Allah ya sa su yi shiru su ma.
ورب ذي طمرين أغبر ولو أبر
أقسم بالمولى رب ذي
طمرين أغبر.
Akbara.
نعم.
Domin abin da yasa ake rena mutum yawanci talauci, gashi da tsumma a wando, gashi da tsumma a riga, mai talauci kenan. Kaga mutane sai su rena shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa za a ga mutum cikin tsumma da suma, amma da ya faɗa wa Allah magana, Allah ba zai canja masa abin da yake so ba. Wato laifi aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka karya haƙori, da karya haƙori aka nemi su yafe, ba su yafe ba, aka nemi su karɓi diya, ba su karɓi diya ba. Ita sai yaya ka to wato sai kisasi, sai ya yi ramuwa kenan. Sai wani yake a cire haƙorin wanan namu, wallahi ba za a cire ba. A karya haƙorin wanan namu, wallahi ba za a karya ba. Annabi ya ce aka ya za ka yi, ai hukuncin Allah ne. Sai ni dai na ce wallahi ba za ka karya haƙorin wanan ba. Sai aka je aka tadda, aka koma wajen mutane ka ce shi kenan sun yafe. Aka koma wajen suka ce ai ma sun yafe. Annabi ce Allah kenan. Za ga mutum kare yana shi, amma da ya yi rantsuwa ya nuna wa Allah buƙatar zai ga Allah ya yi. Saboda kada a rena musulmi don an gan shi da talauci. Rubba zikin raini.
نعم، أغبر لو أقسم بالمولى أبر قدره.
A an yi riwaya da yawa mutum mai tsumma sama da ƙasa, mai suma, mai wanda yake kura-kura a rene, amma in ya rantse ya ce Allah ya yi kaza, sai da Allah ya yi. Ko ya ce Allah ya hana kaza, sai da Allah ya hana.
لا تضرن مسلما ولو ظهر.
La tajiranna musliman walau za.
در على يديه دأبا فارتفع.
Eh?
در على يديه.
Baya dai.
دأبا فارتفع.
La tajiranna muslima, kar ka yadda kuma ka cuci musulmi. Eh?
لو ظهر.
Walau zahar.
نعم. در على يديه.
Yadayhi faktafi daban faktafi. Ya kar ka cuci musulmi, kar ka cuci musulmi ko da cuta ta bayyana ta hannunsa shi, wato ya cuce ka, kai ramawa kuke so ka yi. Daban faktafi, ka nemi ka yafe. Allah ya nuna mutane hanya guda uku. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, innahu la yuhibbu zalimin. Idan an maka mummunan abu, to akwai hanya biyu a gabanka, hanya na uku an hana. In ka tashi ramawa, ka kasa yin haƙuri, ka ce dole sai ka rama, to ka auna daidai yadda aka yi maka karama haka. Kuma ni ita dai alaikum fa atadu alaihi misli ma atadu alaikum. Daidai yadda ya maka ɗin nan, kar ka yadda ka wuce. In ka wuce ka yi zalunci, Allah ba ya son azzalimai. To amma da ka yabe, ka shiga soyayyar Allah, Allah yana son ka. Saboda haka in an maka mummunan abu ka yafe, kar ka cuci mutum wanda ya maka ɗin ka je za ka rama. Wato jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wani babban malami babarbare sai da aka yi fassarar sa iri biyu ne, fassarar sa iri biyu ne. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, kaje in an maka mummunan abu karama, ka sake mummuna kai ma. Wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan abun da aka yi maka, Sayyi'atu mummuna abu ne mislu irin wancan. Wani horo Jibril ma kenan. Yace wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sakamakon sharri in an maka kace zaka saka, in ka saka din ai kai ma kai mummuna abu. Wanda ka saka din ma mummuna abu ne kai. Kuma afa wa aslaha, wanda ya yafe kuma yafe gaba ɗaya babu sauran kulli a zuciyarsa, fa ajruhu ala Allah. Wannan ladan sai Allah ne kaɗai ya san iyakan ladan sa. Wannan ladan haƙuri ne. Inna la yuhibbu zalimin, in ka zo ramawa ka wuce yanda aka yi maka azzalimi ne, Allah bai son ka. Ya gara ka shiga cikin soyayyar Allah da ka shiga cikin ƙiyayyar Allah.
فإن ذا الخلق عباد الله فلا تضر أخي عباد الله.
Fa inna zal khalqa, wannan halitta fa Allah ba shi da dangi. Duk halittar nasu su ne kayansa. Su ne kayansa, halittar nan nasa su ne kayansa. Wala ta zirkar ka yadda ka cuci ibadallahi bayin Allah sai ya ɗan uwana. Khairun nasu man yanfa'un nasa, wanda yake mutumin kirki mai amfani da mutane shine shiri a cikin mutane. In dai mutane sun maka mummuna abu, to kar ka ce za ka saka da mummunan abu, ka dubi Allah Ubangiji su.
ولست ترضى
Mun yadurru abdaka fattaqiyanna rabbaka.
وإن أساء
Yanzu kai a tambaye ka, kana son mai dukan bawanka? Kana da bawa, kana son mai dukansa? Kana son mai cutarsa? Kana son mai zaluntarsa? To kai ma baka so a cuci bawanka, baka so a rena shi, baka so a wulakantar da shi. Ya za ka wulakantar da bawan Allah, ka rena bawan Allah? Tunda kai ba ka yarda a bugi bawanka ba, ko a rena bawanka, ko a hana bawanka abin da yake na rayuwa ko na jin daɗi. To tunda ba ka son a yi wa bawanka haka, Allah ma kar ka yi wa bawanka haka.
وإن أساء فاتقين ربك.
Ko da yake in ka cuce shi, don me ka cuce shi? To ba shi yayi min kaza ba? A ka ji tsoron Allah, kar karama. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wannan ilmomi masu tsada masu yawa fa. Sai Ibrahim yana da shekara 21 ya tsara su. Saurayi mai shekara 21, ƙarshen littafin zai faɗa. Zai ce wali bani ida wa 20 sana maziratun maqbulatun mustasana. Wannan karatun namu irin na samari ne matasa masu shekara 21 ɗaya. Daga nan za ka yi shi Ibrahim ba kaman kowa ba. Wannan shi Ibrahim ɗin nan shine fa malamin mu. Wani kasaitaccen malami, kasaitaccen malami a kai a Kano. An ake waziri. Saboda kasaita sai ce kai, wallahi kakanku ba ilimi ya fi mu ba, malamin sa ne fi malamin mu. Su masu mulkin Kano ba. Wallahi kakan naku ba ilimin sa ne ya fi namu ba, malamin sa ne ya fi namu. To jama'a, malamin mu ya fi naku.